Ba za a yi na ɗan izalan da ya je Kurmi ne, ya je Kurmi ya ce a bani Jawahirul Ma'ani, sun dame mu don al'uqudud durriya, mu karanta musu Jawahirul Ma'ani. Aka ɗauko aka bashi, ya buɗe buɗe, ya ce a ba wannan ba, ɗayan. Aka bashi, aka bashi, ya buɗe, da ya gani sai ya ce wasali ne. Sai ya ce a yawancin Jawahirul Ma'ani mafi yawan sa da haka yake. Ya ce o, ya ce to dole a yi ta gwagwarmaya da malaman mu, akwai matsala wallahi.
Yana sharara ƙarya, yana shanta maƙarya muraran, baya jin kunyar Allah, baya jin kunyan al'ummar musulmi, yana shanta maƙarya. Duk wanda ya karanta littafin Jawahirul Ma'ani ya ga abin da ke ciki, to wallahi bai zai taɓa mamaki ba idan ya ga wani mai dangana kansa da ɗariƙan Tijjaniya yana shanta maƙarya, saboda ƙarya ba abu ba ne sabo a gare su, abu ne wanda an kwankwada ne tun can sama, tun can sama. Wato han buga muku misali guda ɗaya. Sheikh Ahmadu Tijani ya yi iddi'a'i, ya ce shi jikan ma'aiki ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aka ce abu ne mumkinun aklan, shikenan Sheikh Ahmadu Tijani, kai jikan ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallama, to kawo nasabarka, nasaba ingantacce, kai ne wai ne dan wai ne jikan wani har zuwa kan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. In ka nasaba za mu yarda, ka abin da zai tabbatar da cewa kai jikan ma'aikin ne sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Ahmadu Tijani ya gaza, to sai karkata zuwa ga wannan dabara din. Ku saurara ku ji. Wato ku duba littafin Jawahirul Ma'ani, juz'i na farko, shafi na 30 zuwa 31. Wato Sheikh Aliyu Harazimi ya ce, sa'ala sayyidal wujudi wa alama shuhudi sallallahu alaihi wasallama fi kulli nafsin mashhudin an nasabihi. Wai a Sheikh Ahmadu Tijani da ya kasa ya kawo abin da zai tabbatar da cewa shi jikan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallama, to sai karkata zuwa ga wannan dabarbaru. Ya ce ya gamu da ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, sai tambayi manzon Allah an nasabihi, ya ce ya ma'aiki, menene nasaba na ne, me alaka na da kai ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama? Wa hal huwa min al abna'i wal auladi? Ya tambayi manzon Allah, shin ni ina cikin ƴaƴanka ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, an min al ali wal ahfadi, ko ina cikin iyalanka, jikokinka? Waye gamu da ma'aiki sai tambayi manzon Allah, me alaka na da kai, ni ɗanka ne ko jikanka? Fa ajabahu sallallahu alaihi wasallam bi qawli, wai sai manzon Allah ya bawa Sheikh Ahmadu Tijani amsan da Sheikh Ahmadu Tijani tambaye ma'aiki. Sai manzon Allah ya ce masa, anta waladi haqqa. Manzon Allah ya ce masa, kai fa ɗana ne da gaske. Karraraha thalasan sallallahu alaihi wasallam, wai su uku manzon Allah na maimaita masa, kai ɗana ne da gaske Ahmadu Tijani, kai ɗana ne da gaske, har su uku manzon Allah na maimaita masa. Wa qala nasabuka ila al-Hasan ibn Ali sahih. Sai manzon Allah ya ce masa, nasabarka, abin da ya haɗa ni da kai shine ta ɓangaren Hassan ɗan Sayyidina Ali. Wato manzon Allah ce nasabarka zuwa ga Hassan ɗan Sayyidina Ali ingantacce ne, alaƙa na da kai ta ɓangaren Hassan ne ɗan Ali. To kaji sai ce wa hadha su'al min sayyidina radiyallahu anhu li sayyidil wujudi yaqzatan la manaman. Wai wannan tambayar Sheikh Ahmadu Tijani yayi wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wato yaqzatan, a faɗake, ba a bacci ba, a farke gadan-gadan ya gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tambayi manzon Allah wannan me alakarsa da manzon Allah. Manzon Allah ya ba su wannan amsa din, a faɗake suka haɗu gadan-gadan. Ɗan uwa, ka ku manta fa, tsakanin Sheikh Ahmadu Tijani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kusan shekara 1000, amma gashi manzon Allah ya bayyana, suka haɗu gadan-gadan ba a mafarki ba, ya ce masa kai fa ɗana ne, jikana ne. To abun tambaya a nan shine, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya rasu, saɓani ya faru tsakanin sahabbai, shin wa zai zama khalifan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Aka samu saɓani babba a Saƙifatu Bani Sa'ida, aka ta saɓani. Mutanen Madina suka ce to a cikinmu a samu shugaba guda ɗaya, kuma a cikin mutanen Madina suka ce a cikinmu a samu shugaba guda ɗaya, ko mutanen Makka a cikin ku a samu shugaba guda ɗaya. Aka samu saɓani, guri dai ya so rincaɓe kai saɓani dai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ba binne sa ba she bayan kwana 3 da rasuwansa. Manzon Allah ya rasu ba binne sa ba sai bayan kwana 3. Saboda me? Saboda saɓani. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallama lokacin fa bai tashi Sallallahu alaihi wasallam ya gamu da ɗaya daga cikin sahabbansa ba, kuma cikin sahabbansa ya tashi ya bayyana musu, ya ce musu ku daina saɓani, wane ne khalifa na, yanke saɓani da ke tsakanin su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wai ya bar su cikin saɓani, kuma bayan zai iya tasowa ya musu bayani. Kaga suka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke so su yi. Manzon Allah zai iya tashi ya sahabban nan bayani, amma manzon Allah bai tashi musu bayani ba sai bayan shekara 1000 kuma ya taso kawai don ya cewa Sheikh Ahmadu Tijani shi jikansa ne, kuma ya taso ya bayyana. Wannan babban saɓanin da ya abku har yanzu saɓanin bai yanke ba a cikin al'ummar musulmai. Aka samu rabuwa tsakanin Shi'a da Ahli Sunna akan wannan babban saɓani wa khalifan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai tashi ya yanke wannan saɓanin ba, ya ce wai ne khalifa ne, ya bayyana wa sahabbai ba, bai yi haka ba. Amma sai bayan shekara 1000 tukunna ya taso, ba don komai ba, domin kawai ya zo ya cewa Sheikh Ahmadu Tijani jikarsa ne, tabbatar masa da cewa shi jikansa ne, sai ya taso. Don Allah wannan wani hankali ne zai karɓa? Wani daƙiƙi ne zai yarda da wannan? Sannan kuma shin wannan ma ba suka ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba? Ya bar abin da yake yani al-afdal, ya bar al-fadil ya zo wajen me mafdul ba. Wannan yani abu ne wanda abun tambaya ne. Sannan tsakanin Sayyidina Abubakar da Nana Fatima an samu saɓani akan matsalan gado bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Nana Fatima ta zo ɗaukar gadon ta wajen Sayyidina Abubakar, gadon ta, annabi ya rasu, a bata gadon ta, mahaifinta ne ya rasu. Sai Sayyidina Abubakar ya ce mata ya ji da kunnen sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce mu annabawa ba a cin gado mu, abinda muka bari sadaka ne. Sayyidina wato Nana Fatima ta fushi da Sayyidina Abubakar, ta fushi da Sayyidina Abubakar saboda ya ƙi bata gadon ta. Bayan wata 6 ta rasu. Annabi bai taso ya zo ya ce wa Sayyidina Abubakar na janye abun da na faɗa ba, shikenan ba wa Fatima gadon ta ba. Annabi bai yi haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai je kuma ya ce wa Nana Fatima, bai bayyana ya ce wa Nana Fatima ki haƙuri, Abubakar abin da ya faɗa gaske ne, ni na faɗa na ce idan na rasu kada a ci gado na, domin mu annaba ba cin gado mu. Bai bayyana na Fatima ba, bai bayyana Sayyidina Abubakar ba. Matsala da ya faru har dai bayan wata 6 na Fatima ta rasu. Wannan saɓanin ya faru tsakanin manya-manyan masoyan annabi, babban abokinsa Abubakar da ‘yarsa na Fatima. Wannan saɓanin ya faru, annabi bai bayyana domin ya raba wannan saɓanin ba. Shi bayan shekara 1000 kuma sai ya bayyana domin ya zo cewa wato Sheikh Ahmadu Tijani kai ɗana ne. Ya bar wancan saɓanin babba tsakanin masoyansa, bai bayyana ya raba ba. Kawai sai bayan shekara 1000 kuma ya bayyana ba don komai ba, domin ya cewa Sheikh Ahmadu Tijani kai ɗana ne ta ɓangaren Hassan. Don Allah wani hankali ne zai karɓi wannan? Wani hankali ne zai karɓi wannan? Don Allah wannan ba masuka ne ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallama ba? Ya bar abu mafi muhimmanci a zo wajen abu mai muhimmanci, in ma yana da muhimmancin kenan, muƙaddara yana da muhimmancin ne wannan bayanan da yawa Sheikh Ahmadu Tijani, amma wancan ya fi muhimmanci. To wani hankali ne wannan? Suka ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke so su yi a fakaice. To wannan abu hankali ba zai taba karɓa ba, wallahi hankali ba zai karɓa ba. Ka ga fa abin da ya faru tsakanin Az-Zubair radiyallahu anhu da Talha da Nana Aisha a ɓangare da Sayyidina Ali, aka ji aka yaƙin Jamal, aka kashe musulmai. Saɓani ne tsakanin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya barke, aka ta kashe wato musulmai. Allah da ya gaya mana da manzon Allah ke da tausayin al'ummansa, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Duk wannan tausayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya ki bayyana kuma domin ya raba gaddaman da ke tsakanin sahabbansa, ya bayyana ya ce musu a'a, ku daina wannan faɗa ɗin, Ali ne akan gaskiya ko ɓangare na Aisha. Annabi bai bayyana ba, ya bari aka ta kashe musulmai, sai bayan shekara 1000 ya bayyana ba don komai ba, don kawai zai ce wa Sheikh Ahmadu Tijani kai jikana ne. Dan Allah wannan ba suka ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke so su yi afakace ba? Don Allah wani hankali ne zai karɓi wannan? Kowa ya ji wannan ya san tatsuniya ne wallahi. Wani ya gamu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce kai ɗana ne, tatsuniya ne. Don annabi ba zai bar wancan yana da ikon bayyana bai bayyana bai zo bayyana a nan domin abin da bai da wani muhimmanci. Kawai don ya zo cewa Sheikh Ahmad Tijani kai ɗana ne, ya bayyana, amma ya bar wa'ancin saɓanin da suka taɓa faruwa. Kaga wannan kowa ya san ina aka dosa. Wannan dai babu ishai wannan faru abin bai faru ba, kawai da ƙirƙiro shi aka yi.